الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shawar nake ba ahlus sunna wato shine muna sane min babi at-tahaddathu bi ni'matillahi shukrun, cewa ahlus sunna su ne suke wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a bisa bayan ƙasa ta hanyar isar da saƙonansa kamar yadda suke, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umarni, ya ce: "Ballighu anni walau aya. Naddara Allahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha." Wannan aiki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar mu al'ummarsa shine hakikanin wakiltar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a matsayin al'ulama warithul anbiya. Ba za a yi mutum ya zama warithan lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam face ya aikata wannan umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarce shi a kai. Ya ku ahlus sunna na duniya baki ɗaya, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Ku sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan da'awa bai ji daɗin ta ba, bai sami yabo ba daga Yahudawa, bai sami yabo ba daga Kiristoci. Kada ku yi da'awa don neman yabo ga wa'annan nau'uka na wa'anda su imani da Annabi Muhammad ba. Duk mutumin da da'awarsa ta koma ta ci baya, ta saba ma irin da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to wanda shi zai ji daɗin da'awa a rayuwar duniya, amma a rayuwar lahira zai tashi baya da komai a wurin Allah. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tarihinsa ya tabbatar da bai ji daɗin da'awar nan ba, domin umarni daga Allah, haka kuma ya daure ya ta isar da wannan umarni na Allah, kuma har aka kai ga Allah tabaraka ta'ala ya saukar da ayoyi domin lallashi sa cewa ya daure ya ci gaba da yi, har Allah subhanahu ta'ala ya bashi mafita. Bayan manzon Allah ya gama, Abubakar radiyallahu anhu ya jagoranci al'umma, shi ma bai ji daɗin tafiyar ba, saboda aiki na ibada. Allah ya karɓi rayuwarsa bayan an yi ridda, an yi ta fama da ƴan wanda suka ridda. Daga baya Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa ya ba Umar. Umar sauran sahabbai su ma ba su ji daɗi ba. Haka suka ci gaba da yi saboda magada Annabi ne Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Aka zo aka kashe Umar. Usman radiyallahu anhu ya karɓa, shi ma bata mai daɗi ba, haka dai ta haƙuri saboda gado ne, gwargwadon jarabawa, gwargwadon kusanci, ƙarin kusanci a wurin Allah. Sai da Umar, sai da Usman aka kashe shi. Sannan Ali ibn Abi Talib shi ma ya karɓa, shi ma bai ji daɗi ba, domin gado ne daga manzo sallallahu alaihi wasallam da annabawan Allah da manzanni. Babu wani manzo ko daga cikin annabawan Allah suka ji daɗin da'awar. Haka dai ake ta haƙuri, daɗin na wurin Allah da tashin kiyama. Shi ma aka zo aka kashe Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Hassan radiyallahu anhu ya ɗan riƙa, shi ma dai bai ji daɗi ba, ya saki, shi ma dai bai hita ba, aka kashe shi. Mu'awiyah ibn Abi Sufyan ya kama, haka aka zo Husaini radiyallahu anhu shi ma a ƙarshen da'awar dai ya tafi radiyallahu anhu a jama'in. Haka aka zo daula ta Umayya ta zo ta ƙare, daular Abbasiyya ta zo ta ƙare. A tsakankanin nan manya-manyan ahlus sunna magada manzon Allah suka ci guminsu, suka ci wahala.
Amma tun daga al'imamu Abu Hanifa, al'imamu Malik, al'imamu Shafi'i da Imamu Ahli Sunna wal Jama'a al'imamu Ahmad bin Hanbali, kowa ya san irin halin da suka shiga akan wannan da'awa ta gadon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan abu ya tafi har aka yi ƙasa, aka kawo su wajen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kowa ya san cikakken magajin manzon Allah ne, ga abin da ya faru da shi. Aka kawo su wajen Muhammad bin Abdul Wahhabi rahimahumullahu ta'ala ajma'in. Haka abun yake har aka kawo daidai lokacin da Sheikh Usman bin Fodio suka yi nasu a wannan ƙasa. Kowa karanta tarihin su na adalci ya san da'awa suka yi, aka matse su har abin ya kai ga kariyar kai da yaƙi, suka kafa daular musulunci, suka tafi suka barta. To, abin da ke so in ƙara jan hankalin matasa Ahlus sunna da Ahlus sunna gaba ɗaya qatibatan fil alamin Islami kulli shine lalle mu sani gwargwadon wato ittifaqin ka da da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gwargwadon jaraba da zaka samu, gwargwadon ruguma ki ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma koyi da manzon Allah 100%, gwargwadon jaraba da zaki samu ke mace musulma, gwargwadon kusancin ka da manzon Allah da kusanci da da'awarka da ta manzon Allah, gwargwadon kusanci da koyi da ɗabbaka da kwatantawa, gwargwadon jarabawa. Haka gwargwadon nisantar mutum da da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon an ta yawa shi a cikin bidoyi ko tazara, gwargwadon zai samu kwanciyar hankali dangane da waɗanda suke nau'ukan maƙiya suna ko maƙiya addinin musulunci. Shi yasa musulunci ya nuna mana yadda ake tafiya da waɗanda ba musulmai ba. Aƙalla mabuɗi guda biyu: mabuɗin mu'amala da hulɗa ta kasuwanci da zaman tare da zaman ƙasa, da kuma mabuɗi ko makulli na ainihin addini. Mabuɗin zamantakewa, Allah ya faɗa: La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوا ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. Wannan shine makulli na ainihin na farko, shine na mu'amala tsakanin wanda ba musulmi da wanda an musulmi. Allah ya ce Allah bai hana ku ba, bai kange ku ba na ku yi mu'amala, ku yi abin kirki tsakaninku da mutanen da ba musulmi kuma su yaƙe ku, su kore ku daga gidajen ku ba. Ku yi masu da'a kuma ku rungume su, ku yi hulɗa tare ta zaman gari da ta zaman ƙasa. Amma Allah ya haramta maku ku yi hulɗa ko ku rungumi mutanen da suka yaƙe ku a cikin addinin ku, suka fidda ku a cikin gidajenku, sannan suka taimaka a wajen korarku da korarku da fatattakarku daga gurarenku. Duk wanda ya jibanci waɗannan mutane masu kashe musulmi, masu yaƙan musulmi, to Allah ya kira su ya ce azzalumai ne. Da haka wannan shi mabuɗi na farko. Allah bai hana ba musulmi ya yi mu'amala da Kirista ko Bayahude ko wani wanda ba musulmi, amma wannan ɗin ya zama bai yaƙe shi ba, bai kuma hidda shi daga gidan shi ba, bai kore shi ba, yayin da ya haramta wanda ya aikata wannan. Wannan shine makulli, kuma wannan manzon Allah abin da ya tafi da shi kenan, kuma haka manzon Allah ya rayu a duniya, kuma haka duk wani mabiyin manzon Allah ya kamata ya zauna. Amma ɓangaren addini shina nan makulli na faɗar Allah subhanahu wa ta'ala: walan tarda anka al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir.
Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba yadda za a yi nasara ko Yahudawa su yarda da kai, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta tattabi'a millatahum, sai dai idan ka bi addinin su. Hatta tattabi'a millatahum, sai idan ka bi addinin su. Qul inna hudallahi huwal huda, ka ce shiriya ta Allah ita ce shiriya wadda aka zo maka da ita. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce manzon Allah, wala in ittaba'ta ahwa'ahum, inda za ka bi soye-soyen rayukan Yahuda da Kiristoci sauran kafirai, ba'da alladhi ja'aka min ilmi, bayan abun da ya zo maka na ilimi, habbar ci karkata zuwa gare su da ta hanyar kowane irin method, ko ta wace irin, ko ta neman zaman lahiya, ko ta neman mulki, ko ta neman koma menene, karkata zuwa gare su. Malaka min Allah min wali wala nasir, ba ka da wani wanda zai taimake ka ko zai jibince ka daga Allah, kuma bai taimakon ka. Saboda haka ya ku ahlus sunna, kada ku damu da mutane suke ƙoƙarin su, wato kiristoci ko Yahuda ko ba musulmi ba, su yabe su akan sha'anin wa'azin su na addini. Amma ku mu'amalanci kiristoci da Yahuda da sauran ba musulmi ba irin mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da su, kuma irin mu'amala da Qur'ani ya ce yayi da su. La yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Inna ma yanhaakumullahu anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Bangaren addini kuwa, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda wal in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Allah ka ba mu ikon tsayawa a matsayinmu na magada Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, komi daɗi komi wuya. Kuma Allah kar ka jarabe mu jaraba da ba za mu iya ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.